Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanto hadisi na 45 da kuma hadisi na 46. Alhadisul Khamis wal Arba'un, hadisi na 45. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man gada ilal masjidi aw raha, duk wanda yayi sammako zuwa masallaci ko kuma yayi yammaci, a'addallahu lahu fil jannati nuzulan, Allah zai yi masa tattalin wani masauki a gidan aljanna. Kullama gada aw raha, a duk lokacin da yayi sammako ko kuma yayi yammaci. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu Sadisu wal Arba'un, hadisi na 46. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, radiyallahu anhu ma qala, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Sallu fi buyutikum, ku yi sallah a cikin gidajenku, wala tattakizuha quburan, kada ku riƙe su su zama kamar kaburbura. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Ana nufin sallolin nafila. Insha Allahu za mu tsaya nan, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba, inda za mu karanto hadisi na 47 da kuma hadisi na 48. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.